ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, cikin wannan yammaci na Litinin, daren Talata, yau 30 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1442. Wato wannan shine yini na ƙarshe wajen na wannan shekara ta 1442. Yau muna daren 1 ga watan Muharram 1443, a wanda yake daidai da 9 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Alfurqan bain alhaqqi wal butlan, wallafar babban malamin nan al-imam Shaykhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na shida a wannan littafi, wanda muna cikin muƙaddimar shi wannan littafi, wato Khutbatul Haja. Ga kamar yadda muka ce a wancan karatun da muka yi cewa a yi haƙuri, tun da muke ba mu taɓa sharhin Khutbatul Haja ba, saboda haka a yi haƙuri ko da za mu ɗan ɗauki lokaci wajen sharhinta har zuwa lokacin da za mu dira cikin littafin. Haka a yi haƙuri da tsawaitawa wajen sharhin ita wannan khutba, saboda abin da ake yawan karanta ta duk sanda za a fara karatu ko za a fara huɗuba ko wani jawabi ko ɗaurin aure, akan karanta wannan Khutbatul Haja. To yana da kyau mu san wani ɓangare na ma'anoninta saboda mu san me muke faɗa. Mun tsaya a gabar da take cewa wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrukan kawunanmu da kuma sayyi'ati a'malina, miyagun ayyukanmu. Waɗannan abubuwa guda biyu, a shururun nafs, asharru shine dukkan wani abin da zai kai ka ga halaka ko zai kai ga cutar da kai, shine sharri. Duk abin da yake aka san alheri shi ake cewa sharri. Asalin kuma sharri min sharrin nafs, wato yana faruwa daga kan mutum ne. Mutum shi zai fara cutar da kansa ta hanyar miyagun ayyuka. Waɗannan miyagun ayyuka kuma su haifar masa da mummunan sakamako. Saboda ka sayyi'atul a'mal, malamai suka yi musu fassara da cewa uqubat sayyi'atul a'mal, wato uqubat sayyi'atul a'mal, uqubar munanan ayyukan da mutum zai yi. Shurur anfusina shine miyagun ayyukan da za mu yi, sannan sayyi'atu a'malina shine miyagun sakamakon ayyukanmu. Ko kuma ya zanto sayyi'atu a'malina shine al'amalu sayyi min a'malina, ya zama al-idafa huna bi ma'ana min, ay na'udhu billahi min shururi anfusina wa min al-a'mali as-sayyi'a min a'malina. Muna neman tsari daga sharrukan kawunanmu da kuma miyagun ayyuka daga cikin ayyukanmu, ko kuma uqubati sayyi'ati a'malina, muna neman tsarin Allah subhanahu wata'ala daga uqubar miyagun ayyukanmu. Al'uquba ita ce abin da zai bata maka rai wanda zaka ji daɗin sa ba. Zama min as-sayyi'at ay al'amalu allati tasu'una, ayyukan da idan muka yi sakamakon su ba zai mana daɗi ba.
Wannan shine tafsirin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya fi rinjayarwa, cewa ana nufin min uqubati sayyi'ati a'malina, uqubar miyagun ayyukanmu. Don haka mun nemi tsarin Allah daga sharrukan kawunanmu, wanda sharrukan kawunan nan su za su jawo miyagun ayyuka, miyagun ayyuka kuma su za su jawo mummunar uquba. Saboda haka sai zanto wannan gaba din ta ƙunshi sabab, ta ƙunshi musabbab, ta ƙunshi natija. Wato al'anfus, shururun nafs, su za su sa kai miyagun ayyuka, miyagun ayyuka kuma su za su haifar da mummunar uquba. Saboda haka duka waɗannan abubuwa sun tattara ƙarƙashin wannan gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da gare ta. Ibn al-Qayyim yayi bayanai masu tsawo akan wannan a cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa, shafi na 269, da kuma littafinsa Bada'i'ul Fawaid, shafi na 716, da littafinsa Tariqul Hijratain, tsohuwar ɗaba'a, shafi na 64, da Ighathatul Lahfan, shafi na 151. Sannan ya ce man yahdihillahu fa huwa al-muhtad, man yahdihillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wa man yudlil fala hadiya lah, wanda kuma ya batar babu mai shiryar da shi. To at-Tibi, ɗaya daga cikin malamai wanda ya sharhin Mishkatul Masabih, Al-Kashif an Haqa'iq Sunan, sunan littafin Al-Kashif an Haqa'iq Sunan, sharhi ne na Mishkatul Masabih na Tibrizi. To a cikin sharhin yake cewa me yasa aka zo da gabar man yahdihillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye? Yace saboda a nuna cewa kai dan adam baka da zaɓin kanka, ayyukanka Ubangiji subhanahu wataala shike kai ka ga shiriya, shike kai ka ga bata. Dan kada ka ji an ce min shururi anfusina ka ɗauka cewa kai kake yi wa kanka komai. To sai aka kawo gabar gaba, man yahdihillahu fa huwal muhtad, wanda Allah ya shirye shine shiryayye. To wannan magana ta shi at-Tibi ya gina ta ne akan aqidar Ash'ariyya, waɗanda suke korewa ɗan adam cewa yana da wata mashi'a tashi ta kansa. Sukan kirawo aikin ɗan adam alkasb, sukan kirawo shi alkasb. Alkasb a gurin Ash'ariya wasan daidai yake da aljabr, kamar ɗan adam bai da zaɓi. Don sukan yi misali da kaɗawar ganye lokacin da ake iska, ganyen da yake cikin bishiya yana kaɗawa in ana iska. Kaga kaɗawar nan tashi, duk da shi yake kaɗawa, zaka ce ga ganyen nan yana ta kaɗawa, bishiyar nan tana talayi, tana rangaji, amma kuma in aka tsaya za a yi duba sai a ga cewa ba ita ce take kaɗa kanta ba, iskar da ake yi ne take kaɗa ta. Suka ce to haka aikin ɗan adam yake, a zahiri kamar shi yake aikin, amma kuma ba shi yake aikin ba. Sukan yi misali da mutumin da yake mai shanyayyen hannu ko shanyayyen hannaye, hannayensa duka a shanye, sai a kawo wani babban dutse mai nauyin gaske, ƙaton dutse, falalan dutse, a kawo a ce da shi da wani ƙarfa lafiyayye, a ce su ɗaga wannan dutsen. To yayin da kai wannan shanyayye kai hannunsa kan dutse ƙarfa, shi ma ya ɗaga, aka cicciɓa wannan dutse. A zahiri ga hannun mai shanyayye na akan dutse, amma kuma ka san ba shi ya ɗaga dutse ba, wannan ƙarfa shi ya ɗaga dutse. Amma shi ma ga shi nan a ido, watakila daga nesa in mutum zai hango zai iya cewa tare suka ɗaga. To suka ce haka aikin mutum yake dangane da mashi'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. To gaskiya wannan ƙauli ne wanda in ka tsaya ka kalle shi daidai yake da ƙaurin Jabariya, wanda suka ce ɗan adam bai da kataɓus sai yadda kawai aka yi da shi. Don haka duk abin da ya aikata ba shi ya aikata ba, wannan Ubangiji subhanahu wata'ala shine ya sanya shi ya aikata. Maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ya a wannan gabar tafi kyau. Akwai magana ta Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa inda yake cewa a ƙarƙashin faɗar Allah subhanahu wata'ala, in tusibhum hasanatun wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Yace to wannan ayoyi guda biyu, ta farko Ubangiji subhanahu wataala yace idan wani abu mai kyau, wato wani abu mai kyau ya same su, sai su ce hadhihi min indillah, wannan abu mai kyau da ya same mu daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wani mummunan abu ne ya same su, yaqulu hadhihi min indik, sai su ce wannan kai ka jawo mana. Wato idan kyakkyawan abu, wani alheri, wata ni'ima ce suka samu, sai su ce wannan daga Allah ne. Amma idan suka samu kansu cikin wata musiba, to sai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo musu ita. Allah ce qul, ka ce kullum min indillah, dukan su daga Allah ne, da mai kyan da mara kyan duka daga Allah ne. Ce fa mali haula alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha, me ya samu waɗannan mutane ba sa iya fahimtar magana, ba sa iya fahimtar zance? Sai kuma ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abinda ya same ka mai kyau daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, mummunan abu da ya same ka kuma daga kanka ne, kai ka jawo kanka. To shine Sheikhul Islam yake cewa fadar Allah subhanahu wataala ma asabaka min hasanatin fa min Allah, abinda ya same ka mai kyau daga Allah ne, bayan kuwa a baya ya ce qul kullu min indillah, ka ce duka daga Allah ne. Yace domin da Ubangiji subhanahu wataala ya taƙaita akan qul kullun min indillah kawai, ba a kawo abin da yake gaban wannan ba, ba a kama asabaka min hasanatin fa min Allah ba, kawai an takaita akan qul kullun min indillah, to da sai mutum yayi laifi ya ƙi zargin kansa, sai ya ce ai daga Allah ne, ya ce wannan ba shi ya aikata ba, Allah subhanahu wataala ne ya sa shi aikatawa, saboda haka ba ya da zaɓi. In kai magana sai ce ai Allah ce qul kullun min indillah, duka daga Allah ne. Kamar yadda mushrikai suke cewa law sha Allahu ma ashrakna, da Allah ya ga dama ba za mu yi shirka ba, saboda haka shirkar da muke Allah ne ya ga dama mu yi shirka, shi yasa muke yi. To haka nan da a ce an takaita akan ayar gaba, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, da a ce akan wannan ba a kawo qul kullum min indillah ba, aka ce abin da ya same ka mai kyau daga kanka, daga Allah ne, abin da ya same ka mara kyau kai ka jawo kanka, to da kuma wannan zai sa mutane su kafircewa kadar, sai zanto mutane ba su da imani da kaddara. Maimakon su yadda akwai kaddara su koma gurin Allah subhanahu wataala wajen neman taimakonsa da neman agajinsa da tanyinsa. Saboda haka sai aka haɗa maka biyun don a kore maka waccan aƙida, a kuma kore maka wannan aƙida ta biyu. A kore maka aƙidar jabr, ka riƙa jin cewa kawai kai duk abin da kai kawai ba zaɓin ka ba ne, haka Allah ya ga dama ka yi, don haka kai ba ka da yadda za ka yi. Kada kuma a kore maka aƙidar jin cewa komai kai kawai Allah ne, ko kuma a kore maka aƙidar ƙadar, ka ji cewa Allah ba ya da wani abu a cikin aikinka. To Ubangiji subhanahu wataala sai ya haɗa duka biyu. To shi yasa anan Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan huɗuba cewa man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil fala hadiya lah, wanda Allah ya shirye shine shiryayyu, kuma wanda Allah ya batar babu mai iya shiryar da shi. A wannan gaba, man yahdillahu fa huwa al-muhtad, ba ta zo a cikin ruwaya ba wannan lafazin fa huwa al-muhtad, da wannan lafazin lam yarid fi alfaz hadha al-hadith. Duka inda aka ruwaito hadisin bai zo da wannan lafazin ba. Abinda yake zuwa man yahdillahu fala mudilla lah, fala mudilla lah, haka yake zuwa, wa man yudlil fala hadiya lah. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ɗauko wannan lafazin ne daga ayoyin Alqur'ani wanda suka zo da wannan, kamar cikin Suratul A'raf, man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Yace man yahdillahu fa huwa al-muhtadi, wanda Allah ya shirye shine shiryayye, wanda kuma ya batar to waɗannan su ne wato asararru. Da kuma a Suratul Isra, man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu min dunihi awliya. Ce man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wanda kuma ya batar to ba za ka samu wasu masoya da za su shiryar da shi ba. Ko a cikin Suratul Kahfi, man yahdillahu fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wanda kuma ya batar ba za ka samu wani majibinci da zai shiryar da shi ba. So haka a cikin waɗannan ayoyi duk kalmar fa huwa al-muhtad Fa huwa al-muhtadi tazo. Abinda ake kira da alhidaya shine suluku tariqin yusiluka ila al-matlub, ka bi hanyar da za ta kai ka ga abin da kake nema, ita ce ake kira hidaya. Kamar yadda Abu Hilal al-Askari cikin littafinsa al-Furuq al-Lughawiyya ya kawo, shafi na 391. Saboda haka bin hanyar annabawa wadda Allah subhanahu wataala ya musu wahayi, ita ce hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun abin da kake buƙata na sa'adar duniya da ta lahira. Jin daɗin duniya da lahira ba zai yi ba sai ka bi hanyar da annabawa suka nuna maka, tun daga farkon annabin da Allah ya aiko har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'umma an wajabta mata ta bi hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muke cewa, ya Ubangiji, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, su ne annabawa. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, su ne Yahudawa ko kuma dukkan wani wanda ya yi ilimi ya take saninsa. Wala dhallina, ba kuma batattu ba, su ne Nasara waɗanda suke aiki da jahilci. To kaga anan shiriya shine a ɗora ka akan tafarkin annabawa. Saboda ka suluk as-sirat al-mustaqim, sirat al-anbiya, sirat Allah, wannan ita ce ake kira shiriya. A shiriya, kamar yadda Ibn al-Qayyim a cikin Bada'i'ul Fawaid ke faɗa cewa shari'a iri-iri ce, nau'i-nau'i ce, kusan nau'i huɗu daga cikin nau'ukan shari'a. Nau'i na farko ita ce alhidayatul amma, shari'a ta bai ɗaya. Shari'a ta bai ɗaya, dukkan wani mahaluki da Allah ya halitta to ya kinsa masa yadda zai yi rayuwarsa, yadda zai gane yaya buƙatarsa take kuma ina zai same ta, sannan ya gane abin da zai cuce shi ya kauce masa. Dukkan wata halitta da Allah ya yi, ya kinsa mata wannan. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ce shine Ubangijinmu wanda ya bawa komai halittarsa, sannan kuma hada, ya shiryar da wannan halitta ga abin da yake zai mata amfani. Saboda za mu ga jariri daga ya zo duniya zai kama nono, ba wani wanda yake zaunar da shi a yi ta koya masa ya zai kama nonon mahaifiyarsa, shi zai ga. Hakanan dabbobi da ake haifuwa su kaɗai suke gane abubuwan duk da suke buƙata har zuwa lokacin da za su yi wayo. Lokacin dabba ta san abincinta, ta san abin da zai cutar da ita, kauce masa. To wannan hidaya ce amma, dukkan wani wanda yake mai rai ne, Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi irin wannan hidaya, cewa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun. Kaga wannan kudan zuma ne, amma Allah subhanahu wataala ya kinsa masa yadda zai je ya nemi inda zai yi ainihin zumarsa, zai yi sakar zumarsa, ko dai akan duwatsu ko a itatuwa ko a inda ake aje masa kamar amiya. Saboda wannan hidaya ce fitriya, hidaya ce fitriya, wato Ubangiji yana halittar dukkan wani mahaluki da ita, ba ta buƙatar sai an koyar da wani. Kamar kissar annamla, kissar tururuwa tare da Annabi Suleiman, hatta atau ala wadi naml qalat namlatun ya ayyuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhum la yash'urun. Kaga tururuwa ce, amma Allah subhanahu wataala ya ba su yadda za su iya tafiyar da rayuwarsu har ma su kaucewa abin da zai cuce su. Allah ce har lokacin da ya taho shi da rundunarsa, Nabi Suleiman da rundunarsa, mutane da aljanu da dabbobi, a tau ala wadin namli, sai suka zo wani kwari wanda yake na tururuwa ne, kwari gidajen tururuwa, sun fito su kuma suna neman abinci. Qalat namlatun, sai shugabarsu, ita ce sarauniya duka, kuma suna sauraron umarni daga wajen su bi, ta ce wa sauran tururuwai, udkhulu masakinakum, ku koma gidaddajinku, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Sulaiman da rundunarsa su tattake ku, wa hum la yash'uruna, ba su sani ba. To kaga wannan hidaya ce fitriya. Waye koya wa tururuwa irin wannan? Allah subhanahu wataala ne kin sa musu wannan. To shine ma'anar allazi khalaqa fasawa wallazi qaddara fahada. Wannan fahada din ita ce wannan alhidaya alfitriya. Saboda haka duk wata halitta Tana ƙarƙashin wannan hidaya. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahi illa umamun amsalukum. Allah ce babu wani tsuntsu, babu wata dabba da take tafiya a bayan ƙasa, wato mutum ne ko dabba mai tafiya da ƙafa huɗu ko da ƙafa biyu ko mai jin ciki, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko kuma tsuntsu da yake tashi da fiffikensa. Allah ce illa umamun amsalukum, face su ma al'ummu ne kamar ku. Wato yadda kuke al'umma kuna da tsarin ku na rayuwarku, su ma haka suke al'ummu, suna da tsarin su na rayuwarsu. To wannan ita ce hidaya wacce ake kira alhidayatul fitriyya, alhidayatul amma ko alhidayatul mushtaraka. Sannan akwai shiriya wadda ake kira hidayatul bayan wa dilala, wato shiriya ta bayani da nusarwa. Shiriya ta bayani da nusarwa, wannan shiriya ita ce wadda Allah subhanahu wataala ya danka a hannun annabawansa. Alhuda tam, al'ama ala alhuda, gashi an nuna musu shiriyar amma ba su shirya ba, sai suka zaɓi makanta akan shiriya. Wannan shiriya ita ce Allah ya tabbatarwa da annabawa, kamar Allah subhanahu wataala, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Allah ya ce wa hadainahu najdai, dan adam kenan. Allah ya ce mun nuna masa hanyoyi guda biyu, hanyar tsira da kuma hanyar halaka. Saboda haka shi kuma sai ya zaɓi wanda yake so. Ta ce Allah ce wali kulli qaumin had, kowaɗanne mutane suna da mai nuna musu shiriya. Mai nuna musu shiriya shine annabin da Allah yake aiko musu da kuma waɗanda suke mai gurbinsa cikin al'ummarsa su ci gaba da aiki irin nasa. Waɗanda suna nuna wa mutane shiriya. Wannan ita ce hidayatul bayan wa dilala. Hidaya ta uku ita ce hidayatul tawfiq, hidayatul tawfiq wal ilham. Allah ya datar da mutum, ya kinsa masa karɓar gaskiya. To wannan aikin Allah ne shi kaɗai, aikin Allah ne shi kaɗai. Duk wanda Allah ya kinsa masa shiriya, to wannan zai shiryu. Wato ita wannan hidaya ta ƙarshe hidaya ce wacce take la tatakhallaf. In dai aka shirya, aka Allah kinsa mutum shiriya, to zai shiryu. Ba kamar hidayatul bayan ba. Hidayatul bayan kana iya mutum bayani kuma ba lalle ya karɓa ba. Ka ja ayoyin, ka ja hadisan, ka tsoratar, ka firgitar, ka kwadaitar, amma ba lalle ya yadda ba. Kaga wannan bayani ne kai masa, ka sauke wannan nauyin da yake kanka. Wannan ita ce hidaya ta bayan. Ita ce Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hidaya ta tawfiki shine mutum ya gamsu da abin da aka faɗa masa, ya yarda, ya imani da abin. To wannan kuma yana hannun Allah. Ita ce Allah ya kore wa annabi, naka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka shiryar da wanda kake so ba. Kaga a baya can a wani guri can ya ce innaka la tahdi ila siratin mustaqim, anan kuma ya ce la tahdi. To babu cin karo idan har ka fahimci karatun. Inda aka kore, abinda aka kore daban da abinda aka tabbatar. Abinda aka kore shine hidayatut tawfiq wal ilham, ga mudakatar da ainihin karɓar abin da aiki da shi. Wannan shi aka ce ba a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Saboda shi abin da yake hannunsa shine hidayatul bayan, shine yayi bayani, ya faɗakar, ya ja hankali, yayi gargaɗi, yayi bishara. Wannan shine abin da Allah ya bashi a hannunsa. Haka nan dukkan wani mai bayani, mai wa'azi, mai gargaɗi da zai zo bayansa shine abin da yake da shi, amma ba zai iya shiryar da wanda yake so ba. Shi yasa Allah ya gaya wa annabinsa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ka da ikon ka shiryar da wanda kai kake so, Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. Kuma wannan hidaya ta at-tawfiq ita ce aka yi magana ta anan, man yahdihillahu fa huwa al-muhtad. Wannan ita ce hidaya ta tawfiqi, wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye. To saboda ita a gurin Allah take. Shi yasa a wani gurin yudillu man yasha wa yahdi man yasha, yana batar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Kuma ita ce muke roƙon Allah kullum a cikin sallolinmu. Ita wannan hidaya ta tawfiq ta dace ita ce muke nema a gurin Allah. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, ma'ana ka nuna mana tafarki madaidaici, ka ba mu ikon bin sa, ka ba mu ikon aiki da shi.
Wannan ita ce addu'ar da muke yi, da muke roƙon Allah subhanahu wata'ala kullum ya yi mana. Kuma ita wannan shiriya ita ce wacce sai da taimakon Allah. Da taimakon Allah shi zai baka wannan shiriya, kuma ya baka dacewa da jajircewa akan wannan hanya har zuwa ƙarshe ba tare da ka saki layi ba. Ka yi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya hana subhanahu wata'ala. Shi yasa a cikin Fatiha aka haɗo ta da isti'ana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai kuma ihdinas siratal mustaqim. Kai muke neman, kai kaɗai muke bautawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Allah subhanahu wata'ala ya kore wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama irin wannan shiriya, duk da ya ce yana shiryarwa, amma ya kore masa wannan, ce in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. In kana kwaɗayin shiryarsu, to ka sani Allah baya shiryar da wanda ya batar. Yahdillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya ga dama ga haskensa. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala shike da wannan hidayar a hannunsa. In ya so yayi nufin ya shiryar da mutum, to cikin sai ya sanya zuciyarsa ta zama abu da take ga musulunci. Duk abin da musulunci ya zo da shi zai ji yayi masa, ba zai ji kunci ba. To wannan Allah ya so shiryarsa. Duk wani umarni daga Allah da manzansa ba zai ji sun masa nauyi, ya masa nauyi a zuciyarsa ba. Zai ji cewa wannan umarnin yayi daidai da bukatarsa. Sannan wanda Allah ya nufin ya batar da shi, ya ja'al sadrahu dayyiqan harajan ka annama yas'adu fis sama. Zai sanya zuciyarsa, kirjinsa ya zama mai kunci a takure, kamar yana tattaka sama. Mutumin da yake yin sama, yana ƙara sama, oxygen da yake shaƙa yana raguwa. So haka ƙirjinsa zai ta takuruwa don saboda babu iskar shaƙa. To haka wanda Allah ya nufe shi da ɓata, to haka nan zai ta jin umarnin shari'a. Duk sanda umarnin shari'a sai ji wani abu ne na takura ya zo masa. To wannan ita ce hidaya wacce take ta tawfiki. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama, kowa zai iya shiryar da shi, amma Ubangiji bai so ya shiryar da kowa da kowa ba. Ya zaɓi wanda suka cancanci shiriya ne ya ba su shiriya. Afalam ya'as alladhina amanu an law yasha'u Allah lahada an-nasa jami'a. Ce waɗanda suka yi imani ba su cire tsammani ba cewa da Allah ya ga dama da ya shiryar da mutane duka. To Ubangiji bai so wannan ba. Sai kalar hidaya ta huɗu ita ce alghaya. Alghayatu min alhidaya shine makura. In an shiryar da kai, ina ne ake so ka je? Inda za ka je ɗin nan ma Allah su zai nuna maka ranar gobe kiyama. Allah shi ke nuna wa muminai gidan aljanna. To wannan ita ce shiriya ta ƙarshe wacce shiriya ta tawfiki take samarwa. In ka samu shiriyar tawfiki, to kuma sai kuma gayar wannan shiriyar, ita ma wannan daga Allah take. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Allah ce waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, Ubangijinka yana shiryar da su. Yahdihim rabbuhum bi imanihim, Ubangijinka yana shiryar da su da imaninsu. Tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashin su, fi jannatin na'im, a cikin aljannatai na ni'ima. Ita ce ‘yan aljanna in suka shiga aljanna su ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. To wannan hidaya ce zuwa ga aljanna. Akwai kuma hidaya wacce take gaya ce ta wanda ya bace a nan duniya, shi ma a nuna masa a can lahira, a nuna masa wuta, a nuna masa gidan wuta. Uhshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi wahduhum ila sawa ila siratal jahim. Allah subhanahu wataala ya ce uhshurul ladina zalamu wa azwajahum, ku tattaro waɗanda suka yi zalunci da dangoginsu da ƴan uwansu waɗanda suke kan hanya irin tasu. Wato ku tattara kowane mai laifi da ƴan uwansa. Mazinata ku haɗa su da mazinata, munafukai ku haɗa su da munafukai, ƴan uwansu na da ku haɗa su da na yanzu, haka dai shine wa azwajahum.
Wa ma kanu ya'buduna min dunillah, ku haɗa su da abubuwan da suke bauta ba Allah ba. Sannan Allah ce faduhum ila siratal jahim, ku nuna musu hanyar zuwa wutar jahannama. To kaga wannan hidaya ce zuwa hanyar wutar jahannama. To wannan ita su ne anwa'ul hidaya guda guda huɗu da Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin Bada'i'ul Fawaid. A ita wannan hidaya tana da asbab, akwai abubuwan da za su sa Allah subhanahu wataala ya shiryar da mutum. A shiryar tunda mun ce a hannunsa take, to ita wannan shiriya ta tawfiki wadda ita ce gayar abin da ake so a kai gare shi. Duk bayanin da annabawa suke zuwa da shi da bayanin da malamai suke yi, gayar abin da ake so a samu shine a samu shiriya ta tawfiki, wato ta dace. To ita wannan shiriya ta dace, Allah subhanahu wataala ya ce yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama. To menene asbabul hidaya? Me bawa zai yi ya samu irin wannan shiriya? Na farko akwai al-ittisamu billah, bawa ya riƙe Allah, ya riƙe Ubangiji, ya dogara da Ubangiji, ya nema a wajen Ubangiji. Fa amma alladhina amanu billahi wa i'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa amma alladhina amanu billah, to amma fa waɗanda suka yi imani da Allah, wa i'tasamu bihi, suka riƙe shi kankan, suka dogara da shi, Allah ce fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, ba da jimawa ba zai shigar da su cikin wata rahamarsa da falalarsa. Sai ce wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma ya shirya da su tafarki madaidaici zuwa gare shi. Shi kaga riko, wato riƙe Allah subhanahu wataala da dogaro gare shi, wannan yana taimakawa zuwa ga samun shiriya. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ce wa man ya'tasim billah, wanda duk ya riƙe Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to babu shakka an shiryar da shi wannan zuwa ga tafarki madaidaici. Saboda haka al-i'tisamu billah, al-i'tisamu bil kitabi was sunna duk yana ciki. Ka riƙe littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana da ciki. Wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ce Allah subhanahu wataala ya ce ku riƙe igiyar Allah gaba ɗaya. Igiyar Allah shine addinin Allah, addinin Allah kuma shine Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ku riƙe wannan gaba ɗaya, kar ku rarrabu. In ga kula waɗannan ayoyi a ƙarshen su Allah sai ya rufe su da cewa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah yake muku bayanin ayoyinsa, ce la'allakum tahtadun, domin ku shiriya. Ashe kun ga riƙe Allah subhanahu wataala da riƙe littafinsa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun shiriya. Idan kuka yi haka to za ku samu shiriya. Abu na biyu shine tadabburul Qur'an. Tadabburul Qur'an wa ittiba'uhu, kai riƙa karanta Qur'ani kana tadabburin ayoyinsa, wato kana tintintini cikin ayoyin Alqur'ani. Wanda yana buƙatar ka san me kake karantawa, domin tadabburi baya yiwa sai ka san me kake karantawa. Kana karanta alhamdulillahi rabbil alamin, to ka san me kace. Arrahmanir rahim, ka san ma'anarta. Maliki yawmiddin, ka san ma'anarta, har zuwa ƙarshen Fatiha. In ka ce qul a'udhu birabbil falaq, ka san me kace. Min sharri ma khalaq, ka san me kace. To wannan shi zai sa kuma ka yi tunani cikin abin da kake karantawa. Amma in baka san me kake karantawa ba, to kaga wani tunani kuma za ka yi? In ka wuce ka ji wani mutum yana wani yare da baka ji, wani tunani za ka tsaya yi? Amma in kana fahimtar me yake faɗa, watakila sai ka ji magana ce da ta shafe ka, sai ka tsaya kana fahimtar abin da yake faɗa har kana tunani a kai. To kaga ashe Alƙur'ani yana buƙatar ka san ma'anarsa domin ka yi tadabburi a cikin ayoyinsa. Shi yasa Imam Tabari yake cewa yana mamakin mutanen da suke karanta Alƙur'ani ba sa fahimtarsa. Saboda me? Saboda an sako ne daga Allah mahaliccinka, ya halicce ka, ya ce zan turo maka sako, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa. Zan turo muku shiriya, wanda duk ya bi shiriya ta ba zai bace ba, zai tsiya ba, zai wahala ba. To sai kuma ya turo shiriyar, amma kuma kai baka fahimci me ake faɗa ba, kaga akwai matsala. To shi yasa mumini ko yaya ne ya ƙoƙarin fahimtar abin da yake karantawa na maganar Allah. Ka riƙa ƙoƙari ko yaya kana fahimtar abin da ba a ce fahimtar ka dole ka fahimci komai da komai ba, amma dai kar ka zama wato dungurungun baka gane komai, ka zama dinkim haka kawai ana karanta baka fahimtar me kake karantawa.
To wannan tadabburi na Alqur'ani yana taimakawa wajen samun shiriya. Sai yasa Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan littafi ne da babu kokonto a cikinsa, kuma shiriya ne, shiriya ne ga masu takawa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan lalle wannan alqur'ani yana shiryarwa ga hanya mafi miƙewa, wacce tafi miƙewa totar. To kaga ba zai yiwu ba ka iya gane wannan sai in ka fahimci abin da alqur'ani yake faɗa. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah ce kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga al'amar, daga umarninmu. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman, baka san menene littafi ba, menene kuma imani, walakin ja'alnahu nuran, sai dai muka sanya shi alqur'ani ya zama haske. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryar da wanda muka ga dama da shi daga cikin bayinmu. Saboda ashe kaga alqur'ani bawa yake shirya. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdi ilayhim wa yahdihim wa yahdihim wa yahdi wa yahdi ilayhi siratun. To masu ƙarƙarramomin da sun yawa. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Saboda haka alqur'ani shiriya ne. Allah ce haƙiƙa haske ya zo muku daga ubangijinku, haske ya zo muku, ja'akum min Allahi nurun, wani haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da littafi mabayyani, yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subul salam, yana shiryar da waɗanda suka bi yardarsa da shi, da shi mai da shi wannan littafi shine alqur'ani. Ina yake shiryar da su? Subul salam, hanyoyin aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi, kuma yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske da izininsa. Wa yahdihim ila siratal mustaqim, kuma ya shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Ashe kaga alqur'ani hanya ce ta fahimta, wato ta samun shiriya, hanya ce da idan aka bi ta za a samu shiriya ta ubangiji, shiriya ta tawfiki. Abu na uku shine bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sanin sunnar Annabi da binta ita ma hanya ce ta samun shiriya. Allah subhanahu wataala yana cewa qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka ce ati'u Allah wa ati'ur rasul, ku bi Allah kuma ku bi manzo. Fa in tawallaw, in kuka juya baya, kuka ba da baya, fa inna ma alaihi ma hummilatu, kawai abinda aka dora masa shine akan sa. Me aka dora masa? Isar da sako. Wa alaikum ma humiltum, kuma abinda aka dora muku yana kanku, shine ku ji ku bi ku yi aiki da abinda aka gaya muku. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in har za ku yi masa biyayya to za ku shirya. Ashe kaga bin Annabi sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta shirya, ta samun shirya. Bin sunnar sa hanya ce ta samun shirya. Cewa ma ala rasul illa al balaghul mubin, babu abin da ke kan annabi face isarwa bayyananniya. Sannan hanya ta huɗu, sababi na huɗu na samun shirya shine addu'a, roƙon Allah shirya, kamar yadda muke yi a sallolinmu na farilla da sallolin nafila. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a sallar dare yakan tashi yana addu'a, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin na Aisha ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗe sallar daren sa, ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash shahada, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi'idhnik, innaka tahdi man tasha'u ila siratal mustaqim. Wannan manzo sallallahu alaihi wasallama wanda ya gama samun garanti a wurin ubangijinsa sallallahu, babu wani haufi a tare da shi. Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓe shi, ya tsare shi, amma duk da wannan yakan tashi cikin dare yana addu'a, yana roƙon Allah shirya, ba don wani abu, don ya ɗora al'ummarsa akan wannan hanya, ya nuna musu cewa Su riƙa neman shiriyar Allah a koyaushe. Kada mutum ya riga jin cewa shi ba ruwansa, wannan ni duk waɗannan abubuwan da ake, ni ba ruwana, ni ka ganni nan neutral ne, ni ba na tare da waɗannan, ni ba wani ba na bin komai ne. Ka roƙi Allah shirya, amma ba wani wanda yake wai shi wani neutral, babu shi. Ko dai kana kan gaskiya ko kana kan ƙarya, amma ba wani abu kai ba gaskiya ba, kai ba ƙarya ba, ko wani abu na uku babu shi. Sauraka duk abin da ake yi saɓani a kansa, to akwai gaskiyar, akwai gaskiyar, amma guda ɗaya ce. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗora al'ummar sani akan wannan manhaji cewa duk yadda aka yi saɓani ka roƙi Allah shiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tawassuli da rububiyar Allah ga waɗannan mala'iku. Allahumma rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil. Ya Allah, ubangijin Jibrilu, ubangijin Mika'ilu, ubangijin Israfilu. Yana tawassuli da rububiyar Allah ga waɗannan mala'iku saboda rayuwa, nau'ukan rayuwa, dangogin rayuwa Allah ya sanya a hannunsu. Jibril shine yake kawo wahayi, shine aminul wahayi. Wahayi kuma shine rayuwa, shine rayuwa, shine ruhi. Yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Saboda ruhi, shi yasa shi kansa Jibril ake kiransa ruhi, ce ruhul amin, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu. Ar-ruhu din shine Jibril. Haka nan Israfil. Israfil shine zai yi busa bayan an mutu kuma a tashi. Sauraka waɗanda duk za su tashi bayan mutuwa, da busar nan da aka yi za su tashi. Mika'il shine Allah subhanahu wataala ya wakilta masa saukar da ruwa da tsirrai, wanda su ne ɗan adam yake samu ya rayu da su. Aka ce ba ruwa, ƙasa za ta mutu, babu abin da zai fito a ƙasa na abinci, ɗan adam ba zai rayu ba, dabbobi ba su rayu ba. Saboda haka dukkan wani nau'i na rayuwa yana tattare da waɗannan mala'iku. Sai yasa sai Annabi ya yi tawassuli da rububiyar Allah gare su. Rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, ce fatir as-samawati wal ard, ya mahaliccin sammai da ƙasa, ce alimal ghaibi wa shahada, masanin sarari da ɓoye, masanin ɓoye da sarari. Shi anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, kai kake hukunci tsakanin bayanka cikin abin da suke saɓani a kansa. Ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaq, ka shiryar da ni cikin abin da aka yi saɓani a kansa na gaskiya, wato ka shiryar da ni gaskiya cikin abin da aka yi saɓani a kansa. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim, kai kake shiryar da wanda kaga dama zuwa ga tafarki madaidaici. A cikin Sahih Muslim, a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi yana daga cikin annabi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Annabi yakan yi addu'a ce, ya Ubangiji, ina da fillah, zanto kana ƙoƙari wajen yada addinin Allah, wajen karantarwa, wajen ɗaukar kalmar Allah, wajen bawa addinin Allah kariya. Zanto kana da wani kazar-kazar da kake a nan, to wannan yana daga cikin asbabul hidaya. Kar ka zauna kawai, ka zauna laƙwas ba abin da kake yi, ka zanto kana motsawa wajen ƙoƙarin ka ga ka taimaki addinin Allah, ka shirye wasu sun shirye ta hannunka. Allah na cewa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, lalle waɗanda suke fafutuka a dalilinmu, to za mu shirya da su tafarkinmu. Wannan shiriya ta gamdakatar, hidayatu tawfiq, waɗanda suka shirya sai Allah ya ƙara musu shiriya, sai Allah ya ƙara musu shiriya akan shiryarsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa la hadainahum siratan mustaqim. Wannan ƙari ne akan wanda su la'atainahum min ladunna ajran azima, tabbas da mun ba su lada mai girma daga wajenmu. Ce wala hadainahum siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Wace shirya ce Allah yake faɗa a nan? Shine ƙari akan wace ya baka. Kayi aiki da aikin da umarnin Allah, su kuma Ubangiji sai ya ƙara maka akan wannan. To Shi wannan sa aqidar ahlus sunna suke cewa imani yana karuwa, yana raguwa. Yana karuwa da da'a da biyayya ga Allah subhanahu wataala da manzansa, yana kuma raguwa da saban Allah da bin shaidan. Yayin da mutum yake saba wa Allah, to imaninsa ja da baya yake, ja daga baya yake. In ba ya tuba ya koma ga Allah ba, to sai a waye gari imanin ya kafe. To wannan kuma sai yadda Allah ya da shi. To amma mutumin da yake ƙoƙari, to Ubangiji kuma zai yi ta ƙara masa shirya. Akwai abubuwan da suke jawowa Allah subhanahu wataala ya hana bawansa shirya. Na farko, dogewa akan kafirci. Duk kafirin da ya kafe bayan an masa bayani akan kafirci, to sai Allah ya hana masa shirya. Sai Allah ya hana masa shirya. Ce za ka ga ayoyi, Allah ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah baya shiryar da kafirai. Me ake nufi da baya shiryar da kafirai? Ana nufin kafirai ba sa musulunta? A ai kafirai da yawa sun musulunta. Annabi ya zo ya samu kafirai da yawa suka yi ta imani. Abinda ake nufi almusirrina alal kufr, wanda suka doge, suka tsaya, suka nace, su kafirci kawai za su yi. Duk wa'azin da za ka yi bai shiga kunnensu ba. To waɗannan sai Allah ya shiga tsakaninsu, sai ya shiga tsakaninsu da shirya. Sai Allah ya khatmi akan zuciyarsu da jinsu da ganinsu. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Sai Allah ya rufe komai, ko duk kafofi da inda shirya za ta shiga, wa'azin zai shiga, duk sai Allah ya toshe shi. Saboda kana yi kamar kana yin wa'azi kamar kana yi wa dutse, ba ka ga alamar wa'azin yana ratsa su. Kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasul haqq wa ja'ahum al-bayyinat wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah ce kaifa yahdi Allahu qauman, tayaya Allah zai shirye mutanen da kafaru ba'da imanihim, bayan imanin su su kafirce, wa shahidu anna ar-rasul haqq, sun kuma yadda annabi gaskiya ne, wa ja'ahum al-bayyinat, ga hujjoji bayyanannu sun zo musu, ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shiryar da mutane azzalimai. Don haka kaga azalunci shi ba yana daga cikin abin da yake hana mutum ya samu shirya. Zalunci, mutum ya zanto azzalimi, ko dai zalunci tsakaninsa da Ubangiji, wanda shine babban zalunci, inda shirka la zulmun azim, ya zanto aikinsa aikin shirka, aikin mushrikai, to wanda yana shiga tsakaninsa da shiryar Allah subhanahu wataala. Ko kuma zaluncin bayan Allah, ya zanto zalunci kawai ita ce rayuwarsa, to wannan babu shakka duhu ne zai yi ta karuwa a zuciyarsa. Annabi ce az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah. To Ubangiji yake cewa inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da azzaliman mutane. Haka nan fasikanci, wato yawan fita daga bin Allah, yawan fita daga bin Allah shi ma sabab ne na hirmanil hidaya, min asbabi hirmanil hidaya, cikin abubuwan da zai sa bawa ya rasa samun shiriya. Ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Yayin da suka karkace wa umarnin Allah, suka karkace wa bin Allah, azaga Allahu qulubahum, su ma sai Allah karkatar da zukatansu. Allah ce wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin, Allah kuwa baya shiryar da mutane fasikai. Haka nan yawan ƙarya, yawan ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. To wanda duk zai riƙa yawan ƙarya a rayuwarsa, to babu shakka wannan yana iya sama sanadiyar Allah ya haramta masa shiriya. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun kadhab. Allah ce baya shiryar da mutumin da yake mabarnaci mai yawan ƙarya. Saboda waɗannan duk suna daga cikin asbabu hirmanil hidaya. Allah ka tsare mu. Ubangiji ka ƙara mana shiriya akan shiriyar mu. Ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kauce mata. Za mu tsaya anan insha Allah sai a karatu na gaba. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.